Mafi yawancin mutanen da ke gudun hijira zuwa garin Batsari da sauran wurare daban-daban na ci gaba da rayuwa cikin yanayin kunci da wahala sakamakon rashin muhalli mai kyawun da za su zauna domin ci gaba da rayuwarsu, inda mafi yawa daga cikinsu ke fakewa a cikin gidajen da aka fara ginawa waɗanda ba a kammala su ba, ko kuma gidajen 'yan uwansu. Wasu da muka zanta da su a garin Batsari da suka hada da Sakina Bare-bari da Binta Bare-bari, waɗanda suka fito daga ƙauyen Bare-bari kuma yake da kimanin nisan kilomita 12 daga garin Batsarin, sun bayyana dalilin barin gidajensu da kuma yadda suke yi suna rayuwa a yayin da suke gudun hijirar.
Ba mu da rogo, kuka wannan wadda za mu kaɗa ta mu ta ƙauye babu ita. Ko an da sun bi ta heda tsatta, babu abin da ta'addanci, hatta mangwara wannan da muke tsotsa.
Matsala ta ja ga manan da kwanmu da kwalkwata mu muna ta yawo. Wasu su haɗu, wasu su tashi. In mun taho mun zo, abincin da za mu ci ma a nan sai ya gagare mu. Mun baro na ƙauye mun taho nan gari. Garar da muka kama hanya muka taho nan, abincin da za mu buɗe baki ma ba mu same shi. Ya kasance asuba ta yi, a yi sahur, wasu hede suka kurkura bakinsu suka tashi haka nan.
Haka kuma mun ji ta bakin waɗansu da su ma suke gudun hijira a cikin birnin Katsina bayan da aka tarwatsa su daga ƙauyen su mai suna Salihawar Duba, kuma suka yi tafiyar sama da awanni 3, ciki kuwa har da mai tsohon ciki, kafin su samu motar da ta ɗauke su zuwa birnin.
To mu a tasowar mu ba mu san inda za mu ba, sai dai muka yi tunani muka raba aka taimaka mana. Tunda wanda zai gudun bai da wuri yana da yawa, bai san inda zai tai ba, ya dai ba ƙauyen, saboda sun ce gobe za su koma. Kai kuma ta rayuwarka kake, ba ta abin da gare ka ba. Eh, sun ma mata ko huɗu ne zindar, sun ce amma a bar su sai an dawo. Eh, amma ba su masu komi ba, mutum biyu suka buga ya wahala, amma sun ce sai sun dawo. Yanzu ta aikin dabba za su yi.
Muna zanzanna ma tsakanin ga Allah ƙofar ɗakin mu, wannan bindigu sun muka ta ji, muka ta ji, tunda in bacin da Allah sa ne leƙo ma mu da haida tarar da mu nan tsakar gida. Tun muka tashi da gudu muna haɗa ɗaki, wani ɗaki muka ɓoye, suka shigo mu. Ɗaki na da na bari nan suka halba, suka gaba kowa, suka wuce. Tari ma da yarinya ta tai na muka ci sun saki bindiga, ashe suna tsakar gidan nan. To muka shiru nan cikin iko Allah muna ta sauraron wannan al'amari.
Matan da suka kai kimanin 17 sun ce sun kai kimanin mutane sama da 1,000 da suka baro ƙauyen nasu domin gudun hijira zuwa wurare daban-daban domin samun sauƙi bayan da 'yan ta'addan suka ɗaiɗaita su. Sun kuma bayyana makomarsu idan har matsalar ta ci gaba.
Wani ma yana so ya koma, ga an mana ruwan shuka, ba yanda za mu yi, ga kingin dabbobin gidajen an ɓoye su, yanzu ana so a je a yi noma, ana da rura, ba mu san yadda za mu yi ba. Noman zai yi bai yiwuwa, ba a iya ganewa. Ba a ganewa sai Allah da ya yi. Amma yanzu ma cikin haka din ana so mu koma gida, amma cikin darura za mu tai saboda ruwan da aka yi, ga tsoro kana yi.
Muna son gwamnati ta yi mama agaji, ta tallafa mama, kowa ya zanna ga muhallin shi. Idan ganye ka samu namu na ƙauye mutum ya ci, ko ba gaskiya ba? Tunda zaman binni sai binni, wani na da kuɗin kama haya, wani bai da su. Wani na da auren, wani ma bai da shi. Ya dai dogara ga lillahi kawai, kuma an hana mai zama lahiya.